Ne na gaske, wallahi ba wanda za su taimaka ma addinin Allah na gaske ba Ahlus sunna ba. Wannan kenan. Magana da zan rufe da ita magana ce da ta shafi su Baban Chinedu. Na kira shi ɗazu, na so mu magana da shi, ban same shi ba. An gane? Allah sa bai goge ba. Akwai abin da nake so in gani yawa. Kowa ya san cewa akwai ƙoƙarin da suke wajen shiga dazuka su yi da'awa. An gane? Wanda dama organization ɗinmu yana daga cikin ɓangaren da ta ɗauka. Akwai ɓangaren wato musuluntar da mutane da kira. Kullum ina faɗa, ina cewa in dai Allah kake nufi a harkar addini, duk sanda kaga wani ya fito a wani guri, to ba damuwa ya kamata ka ya shiga ranka ba, farin ciki ya kamata kai, domin ba dan samuwar shi ba da wajibin yana kanka a nan sai ka yi, kuma sai ka je kaya wancan. A wannan ɓangaren da aka samu irin su Baban Chinedu da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya amfani da su a lokacin da ya dace amfani da su, yana wani abu ya bari ya sawo shi kan wannan hanyar, kuma gwargwado daga lokacin da ya bar wancan ya dawo nan, kowa yana ganin shi, hatta ko shigarsa ta kamala, duk wani abu da yake da alaƙa, ba wai haɗawa ya ba, yana yin abin da Bahaushe ke cewa ana bara ana karuwa. To mu samuwar shi ya tare mana wannan hanya, muna jin cewa wani nauyi ne ya sauke mana a wannan ɓangaren. To sai aka samu wancan zindiƙin na Katsina, sai ya zo waye ne sun haɗa kai da Kiristoci, wai dan mai wai su Babanci ne da za su dinga ɗaukar Bible suna fassara, su je coci ana muƙabala da su, wai za su tayar wa da Najeriya fitina. Wancan zindiƙin da muka ce muku ɗan ƙala ƙatan can, ɗan kwangila ne, addinin Musulunci yake so ya rusa. Yanzu ya ɗaga wani fam wai na masu kai. Tun da kake ka taɓa ganin wani ya je wajen sha musulunta? Ka taɓa gani? So mu muna jin cewa abin da ya shafe shi, ba mu ce maka Baban ne da ba zai kuskure ba, zai iya yi, dan adam ne, kamar yadda ni ma mai magana zan iya yin kuskure. Amma wallahi abin da nake da yaƙini a raina yanzu shine alherin da yake yi wa addinin Musulunci ta fuskar da ba rigima yake yi ba, ba zagin mutane yake ba, magana yake yi ta ilimi a tattauna. Duk wanda ke bibiya, ko ba haka bane? Haka ne. Shi wannan da yake magana cewa wai ana neman kuɗi da sunan cuwa-cuwa, da Allah kuɗin shi ne? Inda in ni mutane suna ban mamaki, in an ce a yi abu, in bai shafe ka ba, ka ci gaba da harkar da ke gaban ka. Shi yanzu yana kallon bai kamata ba su dinga fassara Bible, amma shi fa ya ɗauko hadisan Bukhari da Muslim yana musu fassara gatari. Eh, yana musu fassara ba. Shi kuma Baban ne da cewa wannan karatun da ya je, babansa ya ɗauki nauyinsa ya yi shi, ya ce wallahi bai taɓa sanin hikimar Allah ba wajen sa wa baban shi ya tsaya wannan karanta. Kaga shi abin da yake yi koya yi, kuma in ya faɗa abu, abin da ya kamata a ƙaryata shi ta fuskar wa? Ta fuskar dalili. To Baban Chinedu, da kai da Malam Adam Asha, ka saƙo ya kai gare ku daga wannan majalisi. Abinda duk kuke yi na daidai, muna goya muku baya, muna tare da kuma maganan cewa a kawo kuɗi a aiki, Ƙur'ani ne ya fara maganan man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Shi fa Allah ma da ya tashi cewa ya rance ce a bashi. Eh, duk wanda ke sukar a kawo kuɗi a aikin addini yana ganin ba daidai bane, to ya fara suka Ƙur'ani. Allah ya kawo anfiqu, ku ciyar, wa anfiqu, man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Qur'ani ya ilanin a kawo gudunmawa a wancan lokacin gwargwadon irin hanyoyin da ake da su na karɓarwa gudunmawa. Har Allah ma sai da ta kai yace ha antum haula'i, ga kunan kuɗin nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, ana cewa ku kawo kuɗi dan a ciyar da addinin Allah gaba, amma fa minkum me cikin ku ana samun maruwata. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu mi annasi. Da ya ce ana cuwa-cuwa, shi wannan ɗin bai karanta Ƙur'ani ba. Duk cuwa-cuwar da zaka ce wani yayi ta kai cuwa-cuwar Allah ya bada shaida ya ce wani nayi. Yahudu Da Nasara, ai da shaidar Qur'ani Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al-ahbari", da yawa daga cikin malaman Yahudawa ko inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci, Allah ya ce la yakuluna amwalan nas bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Sannan bayan wannan, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane su bi tafarkin Allah. Amma kaga waɗanda Allah ya ba da shaida akan su cewa suna cuwa-cuwa, sai ya ajiye Qur'anin da ya ce yayi imani da shi, sai ya ƙi tsayawa yi magana a kansu, sai ya dawo kan waɗannan. Shi baƙin cikin shi ya ga dai ana musulunta, shi ya kwammace da musulmi ya da wanda ba musulmi ya musulunta, billahi lazi gare ta zama a kafircinsa. Shi yasa kaga ai yanzu su Kiristoci suna fitowa su claiming cewa ana samun masu kiristan masu yin ridda, ko ba sa faɗa? Ya bai ce musulmi ya ban musulunci shiga Kiristanci ba matsala ne, sai ya ce musulmi ya bar Kiristanci ya shigo musulunci shine matsala. To dan in ka fahimci saƙon shi, ka gane kafa shi aka yi da sunanmu, amma kuma ba mu yake wakilta ba, wasu mutane yake wakilta da wannan rigar. An fahimta yi? To saƙona na ƙarshe, a Baban Chinedu, idan da ba a fara baku kuɗi ba da sunan da a wannan, to lokaci yayi da ya kamata a dinga baku kuɗin nan da gaske ku yi da a wannan, ko ba shikenan ba? Ni alhamdulillah ina cikin mutanen da nake ƙarfafa su, ba wai da abin nan ba, da kuɗi na nake taimakawa, saboda ni na gamsu da abin da suke yi, kuma ban taba faɗa ba sai yau, kuma ina faɗa ne don in ƙarfafa mu wasu. Saboda haka za mu saki saƙo. Duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi ga account ɗin shi, kuma na rantse da girman Allah ba mu magana da shi ba. Wannan account ɗin, ni da nake magana zan fara saka ₦100,000 a ciki, sannan kuma zan sa a ɗauko receipt ɗin a jikin bidiyon da za a saki a saka. Saƙon shine duk wani mai kishin addinin musulunci, idan wannan bidiyon ya kai mai, dan Allah ko naira kai ko 200 ce za ka iya transfer account ɗin nan. Dan Allah kowa ya daure abin da yake da shi ya sa musu. Me za a yi, me za a yi, ba ruwanka. Shikenan, ka kyautata musu zato, shikenan ka bayar dan Allah. Dama in ka bayar su za su biya ko Allah ne zai biya? Ina ruwanka? To dama mu da muka gamsu da abin da suke yi, to wannan sako ne. Da haka wannan account ɗin Moniepoint ne. 53, za mu faɗa a hankali: 53 50 57 84, sai 71. Ko ₦200 ce Allah ya hore maka, ai dai na san ana transfer 200, ana transfer 500, ana yi 1000. To dan Allah duk wanda saƙonmu ya kai mai, in yana musulmi kuma yana kishin addinin musulunci kuma yana da hali, dan Allah abin Allah ya hore mai a account ɗin nan ya saka. Da haka za mu sake faɗa: 73, a'a, 53, an sa, sai 50, sai 57, sai 84, sai 71. Wannan shine account ɗin Moniepoint ne. Da haka duk wanda yake da gudunmawa ya sa, ni ma zan saka a ciki. Ba magana kawai ne maka a shiga cikin lima taquluna ma la taf'aluna. Yawa na faɗa kuma zan yi aikace. Kuma babanci ne da ka ƙara haƙuri, kuma da kai da waɗanda suke taimaka muku a harkar da'awa, ina roƙon Allah ya tsare ku, ya tsare muku imanin ku da mutuncin ku. Wannan shine. Saboda haka abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.